Tirkashi. Rikici dai da kuma kace na ce tare da rashin jin daɗi dai ya ɓarke a cikin ƙungiyar na ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ko kuma mu ce CEDEAO. Sakamakon irin yadda Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi biki tare kuma da nuna jin daɗi da farin cikin ficewar ƙasashen nasu daga cikin ƙungiyar ECOWAS, wanda hakan ke nuni da cewa tabbas fa ƙungiyar ta AES ba za ta taɓa lamuncewa ta dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba, kuma wanda tabbas hakan zai iya haifar da cikas da kuma raunata tafiyar ECOWAS, wanda tun a yanzu ma ta fara tangal-tangal. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda shi ma karan kansa shugaban ƙasar na Faransa, wato Emmanuel Macron, yake ci gaba da samun nakasu sakamakon irin yadda ƙasashen yammacin Afirka suka fara raba gari da shi, sannan kuma ga zaɓe yana karatowa a can ƙasar tasa ta Faransa, inda yake yunkurin ganin ya ƙara cin samun nasarar zaɓe, amma kuma Faransan tana ci gaba da ƙara samun koma baya a ƙasashen yammacin Afirka, wanda hakan zai ƙara bashi nakasu. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda dubbannin 'yan Nijar suka fito kwansu da kwakwatan suke nuna goyon bayan su da kuma jin daɗi akan da ya iya suka da tsayin daka gurin kin komawa cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Amma masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga sassan ƙasar ta Najeriya da kuma can ƙasar ta Benin, da kuma irin yadda Ghana ke yunkurin ganin ta yi zawarcin AES ɗin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tamu mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Ficewar ƙasashen AES, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS ya gagarin matuƙar ta da kura, yayin da dai ECOWAS ta ce za ta ci gaba da mu'amala da ƙasashen Sahel da suka fice daga cikinta. Kwatan gudanarwa ta hukumar ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato CEDEAO, ta ce ta yi wani shiri da zai sauƙaƙa tattaunawa da ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da ke ƙarƙashin jagorancin mulkin soji da suka fice daga ƙungiyar a hukumance a ranar 29 ga wannan wata ta shekara ta 2025, wato a ranar Talata, inda suka tabbatar da ficewar nasu a hukumance. A cikin wata sanarwa da ta fitar a safiyar ranar Laraba, hukumar ta ce tana shirin kaucewa rudani da hargitsi a cikin rayuwa da kasuwancin mutanen da ke ƙasashen ECOWAS da kuma waɗanda ke yankin Sahel a lokacin da ɓangarorin biyu ke raba gari. Ficewar Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar daga ECOWAS ya fara aiki daga jiya Talata 29 ga watan Janairun shekara ta 2025. Duk da haka, a cikin mutunta zamantakewa da inganta haɗin kai a yankin da hukumar muradun jama'a, wato hukumar ECOWAS, ta buƙaci dukkan hukumomin da abin ya shafa a ciki da wajen ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS da su ƙyale 'yan ƙasashen uku su ci gaba da cin gajiyar 'yancin shige da fice ba tare da buƙatar biza ba da daman zama a cikin ƙasashen kamar yadda ƙa'idojin ECOWAS suka tanada na tsawon wani lokaci, in ji sanarwar. Wato a taƙaice dai, kamar yadda ita ma dai ƙungiyar ta AES ta ba da sanarwar akan cewa za ta fitar da sabon fasfo ɗinta, amma kuma duk wanda yake da fasfo na ECOWAS zai iya ci gaba da amfani da shi har lokacin da fasfo nashi zai expire. Kuma kazalika duk wanda yake ƙasashe wanda take cikin yammacin Afirka ta Yamma suna da damar da za su iya shiga cikin ƙasashen su. Haka zalika ita ma ECOWAS ɗin da ta aminta da wannan sharaɗin, inda ita ma ta nuna kan cewa tabbas kowace ƙasashe su ƙyale ƙasashen uku, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, su ci gaba da gudanar da mu'amalan su a cikin ƙasashe. Sanarwar ta ƙara da cewa ECOWAS za ta ci gaba da amincewa da takardun tafiye-tafiye da katin shaida mai ɗauke da tambarin ƙungiyar ECOWAS da ke hannun 'yan ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar har sai an sanar da hakan. Sannan a ci gaba da mutunta kayayyaki da ayyukan da ke fitowa daga ƙasashen uku bisa tsarin kasuwanci, manufofin saka hannun jari na ECOWAS. Hukumar ta yi nuni da cewa za a gudanar da wannan tsare-tsaren har sai majalisar shugabannin ƙasashen ECOWAS ta kammala tantance hanyoyin da za a ci gaba da hulɗa da ƙasashen uku nan gaba. Da ƙungiyar ECOWAS ta ce ƙasashen na Sahel na da wa'adin watanni 6 da zai ƙare a watan Yuli domin sake duba matsayinsu ko da za su sauya ra'ayi kan ficewa daga ƙungiyar. Wato dai a taƙaice dai har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙara ɗibawa gwamnatin ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso, ta ƙara ɗiba musu wa'adi na shekara, wa'adi na tsawon watanni 6 ko za su iya sauya ra'ayi. Ficewar ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS a ranar Laraban nan bayan kwashe fiye da shekara guda ana zaman tankiya tsakanin ƙungiyar da ƙasashe guda uku, wani abu da ke nuni da rashin tabbas ga ci gaba da kasancewar ƙungiyar ta ECOWAS. A ranar 29 ga watan Janairu, ƙasashen guda uku da shugabannin mulkin soji ke jagoranta suka sanar da ƙungiyar Suka sanar da ƙungiyar ECOWAS a hukumance dangane da buƙatar ficewar tasu. To sai dai bisa ga dokokin ECOWAS, ƙasashen na buƙatar sanar da ƙungiyar shekara guda kafin amincewa da ficewar, kuma hakan aka yi. Kuma ranar Laraba ne wa'adin shekara ɗaya ke cika bayan dukkan ƙasashen uku sun yi watsi da kiran ƙungiyar ta ECOWAS na su ƙara tsawaita zaman su mambobinta na watanni 6 domin samo mafita. Yanzu dai ƙasashen na Burkina Faso da Mali da Nijar sun zama ƙawaye, inda suka cure wuri guda ƙarƙashin ƙungiyar da suke kira Haɗakar Ƙasashen Sahel, Alliance of Sahel States, AES. Shugabannin mulkin sojin ƙasashen dai sun zargi ECOWAS da kakkaɓa musu takunkumi na rashin imani kuma haramtattu bayan juyin mulki da ya kawo su kan ƙaraga. Sun kuma yi amanar cewa ƙungiyar ta Afirka ta Yamma ba ta ba su cikakkiyar gudumawa wajen yaƙar 'yan ta'adda, wato dai ba ta ba su cikakken gudumawar wajen yaƙar 'yan ta'adda. Sun kuma yi amanar cewa ECOWAS ɗin 'yar ƙanzaƙin tsohuwar uwar gijiyar tasu ce, wato ƙasar ta Faransa. Faransa ta kasance abokiyar hamayyar wannan ƙasashe da sojoji ke jagoranci, da yanzu haka suka kwammace yin hulɗa da ƙasashe irin su Rasha da kuma Turkiyya da Iran. Ƙungiyar ECOWAS dai ta samu rauni ne a watan Yulin shekara ta 2023 bayan juyin mulkin jamhuriyar Nijar. ECOWAS ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin soji wajen mayar da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da kuma kakkaɓa takunkumai da tattalin arziki kan jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda yanzu duk an cire takunkumai. Ƙasashen uku za su fito da nasu fasfo a ranar Laraba, kuma sun sanar da samar da rundunar sojin haɗin gwiwa guda 5,000 da za su yaƙi masu kirarin jihadi a yankin nan ba da jimawa ba. Fitowar ƙasashen guda uku za ta yi wa ECOWAS illa, musamman ta fuskan rikicin siyasa a yankin, kamar yadda Gilles Yabi, shugaban ƙungiyar Wadi ta ƙwararru a Afirka ta Yamma, ya shaida wa gidan jaridar AFP. Haɗakar ƙasashen guda uku na yankin Sahel, AES, da wasu ƙasashen ECOWAS na zaman tankiya. Misali, Nijar ta ƙi amincewa ta buɗe iyakokinta ga jamhuriyar Benin, wadda take zargi da baiwa 'yan ta'adda mafaka inda suke yin atisaye. Ta kuma zargi Najeriya da kasancewa wani filin daga na bayan gida da ka iya yi mata illa. Dukkanin ƙasashen biyu na Benin da Najeriya sun musanta zarge-zargen makwabtar tasu, wato Nijar. Ƙasar Togo ta kasance wadda ta buɗe tashar jirgin ruwanta ga ƙasashen uku na AES, sannan kuma tana ƙoƙarin shiga tsakani. Togo tana da mafarki mai gajeren zango bisa hasashen da ake da su da suka shafi muradun tattalin arziki da zai illata ECOWAS, in ji Yabi. Ministan harkokin wajen Togo a baya-bayan nan ya faɗi cewa ba su cire ran cewa ƙasar tasa za ta shiga ƙungiyar ta AES ba. Idan ECOWAS ta rasa mamba ta huɗu kamar Togo, wadda ke da hanyoyin sufuri na ruwa, samun mamakin yadda ECOWAS za ta rayu. Rinaldo Dipan, mataimakin daraktan Afirka a ƙungiyar wanzar da zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa ta ICG. AES na ƙoƙarin gamsar da ƙasashen cewa ECOWAS ba ta yin komai, sannan za su iya maye gurbinta. In ji wata majiyar hulɗar jakadanci, sun fahimci cewa ba za su iya rayuwa su kaɗai ba. Ghana, ƙarƙashin sabon shugaban ƙasar ta, wato John Mahama, tana ƙoƙarin kaiwa ga ƙasashen na AES. Dramani Mahama ya gana da shugabanninta, sannan ya sanar cewa zai aike da jakadan na musamman zuwa ƙungiyar. Sabon shugaban ƙasar ya bambanta mutumin da ya gada dangane da matsayar Ghana kan juyin mulkin da ƙasashen suka yi, in ji Dipang na ICG. Wato dai sabon shugaban ƙasar Ghana yana so ya tattauna ne da ƙungiyar ta ECOWAS da ƙungiyar ta AES domin ganin an ba shi dama ya turo jakadar tasu zuwa Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Abin da ya faru ya janyo muhawara kan buƙatar ƙungiyar ta ECOWAS ta sake komawa ga muradunta na asali kan tattalin arziki da doka da dimokuraɗiyya, in ji Yabi. Kowa na sane da irin buƙatar yin sauyi ga ECOWAS domin cimma ƙungiyar ECOWAS ta jama'a, in ji wani minista na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ta Yamma wanda ke tattaunawa da shugabannin mulkin soji na AES, wato Assimi Goita. AES ka iya zama tamkar ɗakin gwaji, kuma za ta iya ci gaba da kasancewa mamba amma a sabuwar ƙungiyar ECOWAS, ya yi ƙarin haske. Duk da raunin da ECOWAS ɗin ta samu, Yabi ya ce dole ne mu ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, da na ƙungiyar ECOWAS domin ci gaba da alaƙar tattalin arziki, sannan kuma mu fuskanci matsalar tsaro, domin idan ba mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, tabbas tattalin arziki zai iya durƙushewa, sannan matsalar tsaro zai ƙara yawaita. Masu kiranin jihadi sun haddasa mutuwar dubban jama'a a Mali da Nijar da Burkina Faso a tsawon shekara 10 da suka gabata, sannan kuma rikicin ya fantsama zuwa ƙasashen ƙungiyar ECOWAS kamar Benin da kuma Togo, inda su ma dai a halin da suke ciki yanzu dai suke fama da irin waɗannan tashin tashina, inda masu kirarin jihadi suka fara bulla a wannan yankin suna gudanar da mummunar aika-aika.